Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ga muga ciyaman Idris Ɓamɓarewa, mai gidan dambe na Marbanyan Ya da kewaye. Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, barka da warhaka.
Barka da warhaka.
A ciyaman Idris Ɓamɓarewa, mun ƙara dawowa wannan satin saboda a duniya tana ta sauraro ta ji me da me da me, wani dambe ne ka haɗa a wannan satin?
To, damben da na haɗa shine damben a autan na Aisha da shi da Dogon Messi.
Dogon Messi.
A autan na Aisha sun yi bakin dambe Lahadi da ya wuce da shi da ɗan Aliyu babu kisa. Kuma an yi kare biri jini babu kisa.
Gaskiya ne.
Wanda kuma Allah ya taimake shi a jiya Tula suka yi dambe shekaran jiya, jiya ma suka ƙara yi ya buge Tula. To a yanzu dai har yanzu dai Arewa dai tana kamai hari. Wanda a yanzu Arewa ta je ta gayyato Dogon Messi daga jihar Kano. Ya baro Katsina ya buge Garkuwan Cindo ya dawo jihar Kano. Arewatawa da suke kishin wannan gidan dambe sun kira Dogon Messi ya zo saboda ya kara da autan na Aisha. To yanzu dai kallo ya koma sama kenan wanda za a yi wannan sati. A yanzu dambe ya rage tsakanin autan na Aisha da shi da Dogon Messi wanda za a yi.
A shi damben da ka sa na autan na Aisha da shi da Dogon Messi shine shi kaɗai ne damben kuɗin da ka sa?
A damben ₦100,000 ne. Sai kuma mun sa damben Manu Garkuwan Cindo da shi da ɗan Aliyu na Arewa, shi ma ₦100,000.
Ya zama ₦200,000 kenan.
Eh, damben ₦100,000.
A bayan nan kuma wani dambe ne na ajiyon yaron da aka shirya, damben dawa dawa da aka shirya, saboda kama yan kallo alƙawari cewa bayan damben kuɗi akwai damben ajo?
Akwai damben ajo wanda Bahagon Audu Argungun da shi da Ilele. Sannan akwai damben ajo wanda Alin Bata Isanka shi da Autan Balangada.
Abban Lungu.
Akwai kuma dambe wa Abba Lungu da shi da Shagun.
Haka.
Akwai kuma dambe tsakanin Autan Ɗan Bunza da shi da Shagon Fatalwa.
Na ji labarin an ce wai a autan Ɗan Bunza wannan karin ya ce zai to da Young Tiger. Akwai yaron da ake kira Young Tiger, wadda da dai yaran muna tsarin a nan ka ya taso, amma daga yanzu baya kuma yana jami'a. Ma'ana Kadara Autan Ɗan Bunza. Kadara Autan Ɗan Bunza shine yaro yanzu mai tasowa wanda muke tunanin zai gaji Ramadan, wanda yanzu haka yana huce ma a jamawa takaici. A me gaskiyan bayanin maganan yaron?
A to ai ba wani magana wani shakku a ciki tunda duka yaran Autan Ɗan Bunza ne. Duk wanda ya ce mai tashi mu tafi ai babu wani jayayya. Saboda haka ni dai ina musu fata alheri, ina musu kuma fata Allah kawo kowa lafiya, a yi wannan wasa lafiya kuma a tashi lafiya.
To a ciyaman Ɓamɓarewa, magana ta gaba, akwai hiran da aka yi da kai wanda gaskiya hiran na an yi ta cece kuce, wanda ka ce wai ai talauci ne ke sa 'yan dambe ke canza sheƙa. Bayan nan kuma ka ce a Dogo Mai Takwasara dambe ya bar shi, amma dai duk da haka ka ce dai yana da mutunci saboda yana burge ka saboda yana da iyali kuma ya gina gida na kansa. Autan Ɗan Bunza yana da iyali, ya gina gida na kansa, sannan kuma ɗan Aliyu Zaki yana da iyali, ya gina gida na kansa. Amma duk da haka mutane na ta cece kuce, inda har wasu ma suna cewa ai saboda suna lokaci ne yanzu, su ma idan lokacin su ya ƙare wai haka zaka ce.
To dama ita duniya haka take. Duk wanda yake lokaci dole ka yi amfani da lokacin shi kuma ka faɗi gaskiya a kan shi.
Gaskiya ne.
So a cikin maganar da za mu yi ba wai muna faɗa ne don ra'ayin mutane ba, muna faɗa ne don gaskiyar magana. Totally a harkan wasa duk abin da za ka yi, ka yi abin da zai benefitin ɗinka, ka yi abin da kuma zai taimaka maka. Idan ka yi shi, kowa kuma yana da lokaci. Idan lokacin ka ya wuce ba za ka yi na wani ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba wanda ya isa ya ce zai yi yau ya yi gobe. Wannan sai Allah.
Gaskiya ne.
Saboda haka ai kowa da lokacin shi.
Gaskiya ne. A to ai kana tunanin kama a ranar Lahadi na za a yi dambe kama nawa ne? Saboda yan kallo dama sun saba su cewa za a yi dambe kaza, za a yi dambe kaza, za a yi dambe kaza, idan dai Allah bai kawo ruwa ba.
Gaskiyar magana wannan damben bai da iyaka saboda bai da adadi, saboda ko yanzu akwai 'yan dambe da kudu da arewa da gurma da akwai 'yan dambe sun kai kusan 100 da wani abu. Kaga kuwa dambe ne za a yi sosai wanda wa'yansu 'yan damben ma suna kan hanya. Kamar shi wannan yaron Shaken Mai Takwasara wanda ya koma kudu ya baro Katsina, yanzu haka yana hanya zai shigo Maraba, kuma yaro ne mai zuciyar dambe, ba mu san iya da wa da wa da wa da zai yi dambe ba. Ai a gefen gurma ɗan ma kuma akwai kamar su Autan Kurma, akwai baƙin gurma da suka ƙaru. Kaga kuwa ba a san iya adadin damben da za a yi ba.
To a kuma magana ta gaba.
Kuma a nan gefen gurma ɗa akwai wani yaro matashi da ya taso shi a
Bago Alkasi.
Bago a mai ɗan laya ne.
Mai ɗan layan gurmaɗa.
Mai 'yan layan Gurmaɗa.
Gaskiya ne.
Wanda shi ma yau da gobe kullum kuma yana wannan wasan. Kaga muna da 'yan wasa wanda za mu ce lallai ba mu san adadin damben da za a yi ba, gaskiyar magana ke.
To a cikin jawabin ka wancan nan bayan da har yanzu muke ciki, wai ka fito ka ce ma duniya cewa babu ɗan damben da kake so wanda yake maka dambe yau da gobe a kamar Ramadan da Autan na Aisha da a Isiya na ɗan Dumi. Wasu na nan suna ta cece ku ci akan wannan magana.
A har yanzu ina kan bakana, saboda ni dai ina son ɗan damben da zai yi dambe yau da gobe. Ka yi dambe yau, ka yi gobe, shine dambe. Akwai wanda ma zai iya yin dambe biyu a rana guda. To duk ƙungiyar dambe a Najeriya tana son shi, saboda kuma duk wani ɗan kallo yana son irin wannan, shine jarumi. Ba wai ɗan damben da a sati zaka tuɓe sau biyu ko sau uku ba. Wannan ni ban ɗauke ka ɗan dambe ba, na ɗauke ka kawai ɗan wasan yara ne.
Haka ne.
Shine gaskiyar magana.
To a magana tsaro fa a gidanka ya take ne?
Alhamdulillahi, ai duk wanda ya tara jama'a dole ya nemi tsaro, kuma dole ya haɗa kai da hukuma saboda a tashi lafiya. Ci gaban wasan kuma riban wasan shine a yi a tashi lafiya.
To magana ta gaba, a akasari mutane masu kallon damben gargajiya wannan lahadin ba su zo Maraban Nyanya ba, sakamakon suna tunanin wai an yi ruwa, sai kuma abin ya ba su mamaki aka tura dambe a YouTube kuma aka gida ya ɗau jama'a. Wai me ya aka yi ne? Suna tunanin yaushe ne ruwa ya tsaya har aka yi jama'a haka.
To ai akwai abin da ke faruwa. Duk ɗan kallon da ya kwana da niyyar kallon wasa, in ya taso da wuri ya zo kusa da inda za a yi wannan damben, ko da ma za a yi ruwa ne, in ruwa ya ɗauke kaga shiga kawai zai yi, amma in yana da nisa kaga ba zai zo ba.
Gaskiya ne.
So babban wasa kamar na Autan Aisha da Ɗan Aliyu dole ne a yi sauri a zo a ga wannan wasa. Kaga kamar wanda kuma za a yi wannan sati, wasa ne wanda wannan yaron ya cima Gurmaɗa rai saboda buge garkuwar Cindo da ya yi da kuma irin damben da yake shi Dogon Messi, wanda a yanzu kuma ya zo ya nuna zarra. Shi yanzu ba su taɓa yin dambe da Autan na Aisha ba.
Gaskiya ne.
Yanzu damben ake jira a ga me za a yi. Shin damben nan kisa za ta yi ko ba kisa za ta yi ba? Tunda dai Autan na Aishan nan yanzu ya zo shi ma wata guda kenan da wani abu, kullum dai bugewa yake shi, har yanzu ba a buge shi ba.
Gaskiya ne.
To arewata suna da haushin shi kuma suna ganin babu wanda zai huce musu takaici kamar shi wannan Dogon Messi. To kaga duk wani supportan dambe duk da lungu da tsako zai yi ƙoƙari ya taho wannan gidan dambe da wuri. Kaga wannan yana daga cikin abin da zai kawo jama'a da wuri. Wani kuma ko ana yayyafin ya san cewa lallai wasan nan za a yi, to dole ma ya zo ya shiga, kuma da zuwa zai shiga gidan dambe.
To magana ta kusan ƙarshe, kana nufin a 'yan kallo su tabbatar cewa ko an yi ruwa da safe, a in dai ruwan ya tsaya za a yi dambe a Maraban Nyanya, damben safe?
Za a yi, ko ruwa ya saya ƙarfe 12 ne za a yi dambe.
To a daga ƙarshe wani fata ne zaka ba masoya kallon damben gargajiya?
Abin da zan gaya musu, ina musu fatan alheri, ina musu kuma albishir za a yi wasan da ba taɓa yin irin shi ba a wannan sati in masha Allah.
To mun gode Ciyaman Idris Ɓanɓarewa, sarkin yaƙin. Mun gode ƙwarai. To jama'a, mun gama jawabi kenan tare da Ciyaman Idris Ɓanɓarewa. Ku biyo mu ku sha kallo a YouTube mai sunan Gidan Damben Ɓanɓarewa, ko kuma Duniyar Dambe, ko kuma Dambe Sport TV. To mun gode, mun gode, mun gode Ciyaman Idris.
Mun gode.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.